Mun kai makura a gidan nan, idan ba za a gyara ba to gaskiya za mu tada balli. Ya saboda Allah a ce umma a gidan nan aka haife mu, ubanmu ne mai dukiya, amma an bai da mu kamar bayan bare. Haba da Allah. To gaskiya lokaci yayi, ya dace baba ya nuna mana cewa shi ya haife mu. In kuma ba shi ya haife mu ba, to shikenan mu gangara zuwa kotu, domin a kotu akwai wani sashi a cikin constitution da ya kubuto da yara hakkinsa hannun iyayensu.
Subhanallah.
To za mu je kotu su tabbatar mana da shi ya haife mu ko ba shi ne ya haife mu ba.
Shi ya haife ku. Gani kuma na gaya maka, subhanallah. Wannan tunani da kai tunani ne irin ta dabbobi ba na mutum ba. A ce a ganka ɗa da uba, ɗa ya kai uba koti akan abin duniya na me? Eh, kar ka ƙara faɗan wannan, ka je ka nemi aiki, shi ma ai nema i ya samu, kuma ku je ku nema ku samu. Ga aiki barkate, ga dako, wankau, noma ne, kai ma sai ka samu.
Ina kuma inda jikina ya yi mulmul kamar ɗan doki, na goge na fara yunƙuro wannan, kuma a ce in je in zage in hau aiki ƙarfi, ba zai yiwu ba. Don mu dai mu je kotun yadda ya'ya suke zuwa su kai iyayensu su maka su a kotu, su fito da ibonci da hake su.
Kai Kai, afir ka sake ambato koti zan ɗaga maka nono.
Domin wa mu je.
Zan ɗaga maka nono, ka sake ambato koti za ka kai ubanka kotu, zan ɗaga maka nono. Ba da ni ba.
Karki daga mun nono nan. Karki daga mun nono.
Ashar karin kuma ji.
Karki daga mun nono.
A koren.
Kina daga mun nono ai ga kin gama ne.
Amma malam, kana ban mamaki. Wannan aƙidan da ka ɗauka gaskiya ba daidai ba ne, ka ringa koran 'ya'yanka. Ka ce su bar maka gida don ka yi aure? Don ka yi aure ka wulaƙanta 'ya'yanka? Ka tuna fa, ko ba daɗe ko ba jima, 'ya'yan nan su ne naka. Kuma su za su yi maka komai. Ko ka mutu yau su za su kai ka, kuma su za su yi maka wanka, su yi maka sutura. Ka manta dai da yadda ka same su ko?
To ma ban da abinsa? Eh, na ai yafi gaban wasa. Ka ce ka kori yaran nan daga cikin gidan nan, su suke ta dale-dale da kai majinan niƙa. Su yi maka wanka, su yi maka wanki, su yi maka aikin gona, duk inda abin da kake so ka juya yaran nan. Amma yau dare ɗaya saboda kayo mata, ka kore su, babu cinka, babu shanka, babu wurin kwana. Ina kake so su je? Me kake so su yi?
Wato su je kasuwa su kwana.
Ba zai yiwu ba.
Sun zama marasa gata.
Ban gama.
Mun gama.
To albishirinku. Kuna ji na, albishirinku.
Goro.
Wannan yara na riga na kore su daga cikin gidan nan, kuma har abada ba zan da su gidan nan ba, kuma ba wanda zai rarrashe ni ko ya bani haƙuri ko ya ja hankali na in da su cikin gidan nan. Dalilin da yasa ba zai yi na auro falleliyar yarinya ba, yar shekara 14 zuwa 15, su dinga zirga-zirga a cikin gidan nan, suna safa da marwa, suna shige ta, suna shige ta, suna tana shige su, ba zai yiwu ba. Ba su ba gidan nan, na kore su, sun yi ƙarfin da za su je su nemi na kansu. Ni ma nan da kika ganni ba ubana ne nema mun kuɗi ba, nema kuɗi na nai na tara dukiya. Shi yasa na san mutuncin kuɗi, na san darajar kuɗi, nake girmama kuɗi, nake daraja kuɗi, domin ina tattalin kuɗi, ina alkinta kuɗi, kuma na ɗauki kuɗi tsaraici. Kamar yadda ba zan wasa da tsaraici na ba, ba zan yi wasa da kuɗi ba wallahi.
Ka ce mu ma wata rana sai ka kore mu.
A'a, yo lokaci ne ai da ya zo zai bayyana.
Dama wannan ai sai dai mu ma mu nemi takalma mutum da an fara korar yaya.
To.
Wanda ana sakin mata ba a sakin ɗa.
Wannan magana da tushe izo.
Haka. In ka kore su kai ne ka tijara kanka, kai duniya za ta zaga.
Dama
Ni a taƙaice bara ma in yi fito muku yau a mutum, in ma za ku sani ku sani, in za ku gane ku gane. Har kullum kuɗi sun fi 'ya'yana. Ni kuɗi sun fi 'ya'yana, kuma kuɗi sun fi matana.
Subhanallahi.
Yawwa. Kuma duk mai son kuɗi ya tafi kasuwa, a can kuɗi suke.
Jini gyambo da laya.
Yawwa, to kin fahimta kenan. Amma maganar a zo a sa ni a gaba a ce in ba da kuɗi ko kuma in zo in fifita 'ya'yana akan kuɗi na, ba na haka.
To ni kwa za mu zuba ni da ku magani.
Na fuskanci bawan Allah na bai da lafiya.
Da akwai matsala.
Akwai gamo.
Haka ne.
Fahimta ne ba akwai matsala.
Yayi gamo Ba gane ba ne.
Akwai matsala, ganewa ne ba mai ba.
Akwai gamo.
Ba, amma akwai matsala, amma kuma dole Ai dole ya nutsu.
Ki kalle shi da kyau.
Amma dai ka san nayin ka, ni ka gani nan? Wallahi ban ganin ina yi ina sako-sako akan wannan maganar ni da kai ko sai dai in ƙarshen zaman ne ya zo. Za mu tafi da kai gidan mai gari.
A to mai gari ma na je kuɗi zai kai ni, me zan bashi, me zai kai ni gidansa?
Ai ina ƙarya ne, ka san dai kwaɗayayyu, amma mai garin mu ba kwaɗayayye ba ne. Amma ka san inda kwaɗayayyun suke, ka san su, can kake zuwa wurin su.
To ba zan je ba. A wallahi in aka bashi karɓa zai yi. Ai hannun nasa gashi nan kamar ganyen rogo. Amma kun sa rai da kuɗi, to ku gaya musu su nemi kuɗi kuma su nemi gurin kwana. Wannan gida ya fi ƙarfinsu, ba nasu bane, ban mutu ba ballanta na a raba gado.
To abinci fa?
Abinci ma su je can su nema, ai sun yi ƙarfin da za su nema. Ni tun kafin na kai haka, tun kafin na kai kamar su, wallahi nake neman kuɗi. Kwana nake a kududdufi ina nutsu, ni ubana ba mai kilago ba.
Tsaya malam, baka da lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.